مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. والله غني حليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
والله يضاعف لمن يشاء.
والله يضاعف لمن يشاء.
والله واسع عليم.
والله واسع عليم.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها
والله غني حليم.
والله غني حليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 7, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Dai yau muna cikin Suratul Baƙara, aya ta 261. Kafin nan akwai tambaya, bari in ji tambaya aka.
Aya ta 260.
260 baya, na'am, wurin.
Layi na farko gaban aya qala Ibrahim.
Kala ya
Sa'ala Ibrahim rabbahu.
Tsaya daga nan. Bayan sharhul kalima
Na'am. Ma'anar aya.
cikin ma'anar aya ce.
Gaban ayan qala Ibrahim.
Na kafin dai ko bayan?
260.
Na ji da gaba ko baya? Idh qala Ibrahim.
Gaba, sa'ala Ibrahim.
To sa'ala na gan shi. Sa'ala Ibrahimu rabbahu. Me matsalar?
Cikin gaba ne wala da yake كيف تكون هل هي جارية على نواميس؟
To shikenan, sa'ala Ibrahimu rabbahu an yuriyahu tariqatal ihya'i kaifa tatimmu. To ya take cika wannan? Hiya jariyatun ala nawasimil muayyana, nawamisil muayyana, tana gudanawa ne akan wasu ƙa'idodi ayyanannu. In an haɗa su sai a rayu. Am hiya mujarradatu qudratil qudra, ko tsuran iko ne? In an yi za a haɗa kaza da kaza zai fitar da rayuwar, ko a'a kawai zai ce ke rayuwa rayu, sai ta rayu. Ya ƙulu sahibuha, mai ƙudura zai cewa wannan rayuwar mai wanda ake neman shi da wannan rayuwar lishe ikun fa yakunu. Daga shine tambayar yaya sifan wannan rayuwa take. Shin irin wata rayuwa ce ta musamman ake shirya ta, ko kuwa dai kawai ba wani abu zai ce rayu kawai sai rayu? Fasa'alahu rabbuhu wa huwa alimun bihi. Ko kuma wasa'alahu rabbuhu wa huwa alimun bihi. Allah ta'ala sai tambayi Ibrahimu din a nan, wa huwa alimun bihi, yana sane da irin aqidarsa. Dan kaga in ba don wannan tabbai mutane sai su ɗauki wani abu daban. Ce wai to ataqulu zalika, ataqulu allazi taqulu wa lam tu'min. Shin kana faɗin wannan maganan da kake faɗi baka yi imani ba ne ba? Qala Ibrahim bal ana mu'minu bi annaka ala kulli shay'in qadir, walakin uridu an ara suratan lidhalika yatma'innu laha qalbi wa yaskunu min at-tatallu'i wat-tashawwuqi ila ma'rifati al-majhuli ladai. Ashi kenan. Me baiti wanne? Allahu ya'lamu anna fi talaffutina. Eh? Shine ba damuwa. Yawmal firaqi ila jiranina suwar. Tuna ina fassara suwar ne ko? Daga ina ma ka ɗauko shi? Aka ce fassara suwar fasirhunna bi amilhunna, shine ke fassara suwaru nan karkata. Sai ya ɗauko a larabci ana faɗi, amma aka ɗauko waƙa daga cikin waƙoƙi masu kama da na jahiliya, tunda nan ne inda lugar take. Allahu ya alamu, Allah ya sani, anna fi talaffutina, a waige-waigenmu, yawmal firaqi, ranar rabuwa, ainihin ranar rabuwa, Ila yawm al-firaqi ila jiranina suwarun ila jiranina, mun karkata zuwa ga maƙotanmu. Kaga sarkata, ka karkata kana duba, sai ne aka ce ma'ana sirhunna, karkato su gare ka, ka kalli kowanne tsuntsu irin kallon da za ka yi masa. Tun daga shi ranar da maƙotansu za su tashi daga inda suke zaune, shi kuma cikin waɗanda za a tashi da su ɗin nan akwai wacce yake so. Yanzu yana kallo a gindin bishiya, yana kallon yadda suke tafiya, wannan tawaga ta tashi, wannan tawaga ta tashi, a tura yan kaza, a tada yan kaza, a tara yan kaza. A lokacin nan har aka tado da wadda ake son za a tafi da yan suka zo suka wuce gaban shi dingi dingi, ya karkata sakace yana ta kallon su. To da haka ma'ana sirhunna karkatu illa iyaka. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum, kwatankwacin mutanen nan da ke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, don ɗaga addinin Allah. Tunda da in an tashi aka taso aka kafa addini, ana bukatan a kafa kuma abin da zai tafiyar da addini. Na biyu sai aiki. Na biyu kai sai a samu mazaje. Kafin a fara aiki labudda a samu masu aiki. Ba ku ganin da yake mu abin da muke tarawa ba mu damu da masu aiki ba. Abun ba ya kirki. Masu aiki dole a samu aƙauya'u umana'u. Idan an tara kuɗi, ba kuɗin ba, abin da za a yi, a hannun wa za a bayar da su. Kusan a ce maka tattara kuɗi bai kai wuyan samar da umana'u ba da za a ba kuɗin. Ƙarshe ka tozarta. Ina kuɗi, ga kuɗi, ga kuɗi, ga kuɗi sun isa, eh, ku jira ni. Sai ga shi kai kuma ka wuce gaba ba komai. Haka tashi zero. Mutuncinka ya tashi a banza, ba dama ka sake wata magana a ji magana. Illa iyaka ce kai ta magana kana kallon jama'a tsammanin ka sun yi imani da kai, amma mutanen nan kallon ka suke kawai. Saboda haka nan abun da ake fara tanada dukiya. Idan aka haɗa dukiya, ina waɗanda za a ba su dukiyar nan a sa a hannun umana'u, wanda za su bayar da abin da ake nema. Sawa'un tara me za a yi ne, abun sayarwa ne, ko yaƙi za a, ko menene za a, ba a shiga yaƙi ba umana'u. Ƙarshen ta sai a shirya a kashe kaza a dawo ba amfani, ba umana'u. A ware kuɗi kaza akan yaƙin kaza, tunda babu umana'u sai a waye gari kuɗin da aka ɗiba sun tafi a banza, tsiyana nan gyambo bai warke ba. Da za ka ce aka ce kwatankwacin masu bayar da dukiyoyinsu, wani ko wanda ke ɗauka yin fi ƙona amwalahum yake ɗauka ciyar da abinci, ba ciyar da abinci wani wannan. Don ganin addinin Allah ya ɗaga. Sai ka ga a makabarta ana ce a ba da fi sabilillah. Makabarta na fi sabilillah. An je an binne malam a wurin, an binne mayaƙi a wurin, an binne wane ne a wurin. Ai wannan ba fi sabilillah ne ba. Aikin mutane ne. Mun zo makabarta nawa za mu haƙa muku rami, ko kuma nawa za ku haƙa mana rami kaza, ga kuɗin ku. Don haka ba masu wani mai surutu gaba ɗaya. Ba aikin kowa ne a cikin mu. Saboda nan aikin mu ne masu gawa. Ku haƙa mana nan, ku sa mana wannan, biyan ku kai leburori ne ku. Saboda haka nan ga yadda muke buƙata, ga yadda muke buƙata. Wannan ba fi sabilillahi ne ba. A sayo motan masallaci, jama'a a ba da kuɗi a sayo motan ɗaukan gawa. Subhanallah. Sai dai in kuɗi za a nema. An sayo mota a masallaci, to yanzu masallaci ne ike sufurin gawawwaki. Ga mota nawa za ku biya?
30,000 ne farashinta. Za a je a sha mai, a biya direba a ciki. An sha man kila 5,000, in ya yiwu direba 5,000, masallaci a je masa 20,000. A ci gaba da haka. Kaga nan ake samun kuɗin shiga. Amma ba wai a zo a ɗauka maka gawa kyauta ba. In ka karanta littafin janaza, raƙamul awwal abin da ake magana mu'unatu dafnihi, shi ake fara cire dukiyarsa. Mu'unatu daf, harkokin binne shi. Daga haka rami, ya sayo turaren da za a sa masa, lufafar da za a sa masa, wane ne da za a sa masa, ba za a nemo sadaka a masallaci ba sai dai in babu. In babu aiki ne na hukuma, in ba hukuma masallaci zai yi. In ma aka wani gari to a asusun masallaci ba ko kwandala, to jama'a mu ta shagara. Yaren mu da muke yara wata muna shekaru. Alhaji kana da yan kuɗi kawo, kai ma kawo, kai ma kawo, na ka sai masa lufafa. In kuma mutum ɗaya zai iya sai shi kenan. Ina motar da za ta kai shi makabarta ce a abun nan ne ga pickup can a ɗauka, ko kuma wane ne a ɗauka ce to dala a nemo, kai a nemo mai keke napep a biya shi, ya zo ɗauka mana gawan ya kai mana ita. Mu ma mu hau keke napep ɗin mu je. Amma wannan ba magana ne da za a tara kuɗi a masallaci a ce za a siyo wa'annan, a sayo lufafa a jibge, muna saya, amma dai gaskiya ba ka'ida ne ba. To kuɗin ka me za a yi da su? An ba ka sadakan lufafa, an kawo motar masallaci an kai ka, to kuɗin ka sai masu gado, wasu kattin banza ne za su ci dukiyar. Wannan hakkin ka ne, dole a cire. In an cire mu'una sai bashi, in an cire bashi sai wasiyoyi. A kaza ake cire wasiya, ta yanzu ga tsabar kuɗin ku, shi kenan sai ku raba. Uwa na da ɗaya bisa kaza, uwa na da ɗaya bisa kaza, ƴaƴa mata na da ɗaya bisa kaza, ƴaƴa suna da saura, da zakar misal haddal unsa idan inta. Sama yanzu a nan ma mu dai a janaza al'ada ake ci, ake me to sharɓa. Har mu nan duk da dai ba a sai motar ba, ba a sai motar masallacin ba, kuma ba a bari a ce a tara kuɗi ta masallaci. In za a nemi kuɗi sai a ce haka. Na tabbata daga yadda aka ce motar masallaci 20,000, ko da mutumin ɗin ya bar miliyan 1 suna ga a cire 20,000 a kai shi kabari, yana da motar hawa za a ga an yi asara. Sai dai a nema masa taimako. Miliyan 1 nasu ne za su ci. Fa subhanallah. Kuɗinka ne fa. Ba za a yi amfani da su a ji abin ne ka ba. Sai su tafi su barato. Sauran me za ku yi da su? Gado. Mu ne abun tausayi, shi wancan ba abun tausayi ne ba. Ku bar wannan magana. Abinda ake magana wannan aya tattara dukiya don ko ta kwanan addinin musulunci. Wa'incan na sallah a ruwa, me yasa ba za mu je mu sai fuloti mu yi musu masallaci ba? Wa'incan makaranta ne har suna sauke-sauken karatu, a haɗa da jabu da menene, a haɗu a cika akan titi, a kashe titi a yi saukan karatu. To ai wannan karatu wajibi mu ne. Don haka nan wannan gida na gefe na nawa ne, wannan gida nawa ne, a haɗa a haɗa a sake kaftan musu a ce to ku ci gaba da maneji a ciki. Sai dai har yanzu ba mu yi abin da ya cancanta ba, don ya kamata makaranta muna da fili wadatacce inda za mu yi karatu mu gama, yaran mu su fito su yi tsalle-tsalle ba su dama lissafin kowa ba. Mu jagir mu rufe abunmu, in mun tashi mu buɗa musu ce to a tafi gida lafiya, ga iyaye nan ku kwashi kayan ku. Wannan shine mai mahimmanci da jiya zauna na wasu bukukuwa na banza. Wai in an mutu an samu wurin cin abinci. To wannan dole wannan yanzu makaranta, masallacin nan, wane ɗin nan su ne su fi sabilillahi. Yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, kaman ƙwaya ce. Dinarin da ka bayar kaman wata ƙwaya ce ta hatsi. Ambatat sab'a sanabila, ta tsirar da ta haifi zanganniya biyar. Ko a kai subhanallah bakwai. Gero yana haihuwa, shinkafa mana haihuwa ko Ana dasa tsilili ɗaya kaga ya haifi da yawa. Mai kuma maiwa na haihuwa, amma dawa ba ta haihuwa, in ta haifi ta ɓaci, ba ta kyau ba. Fi kulli sumbula, a kowace zanganiya aka samu mi'atu habba. Kaga ƙwaya ɗaya ta zama 700. Yau ka ɗauki tirela ɗaya ka ba da, kana da tirela 700. Mai aljanna an kai can wurin gininka na gidan aljanna, ka san ko gidanka zai kyau. A duniya kai ina wani gida ne za ka sayo ainihin tirela 700 za a yi ma gida? Ai da kanka za ka ce Allah wannan a kai shi can. Komai ko kwanda za ka kawo su nan kai shi can. Za ka bani 700 kai shi can tirela na kai ta can lahira. Rodi ɗaya rodi 700. To kuma Allah ma ce yudha'ifu liman yasha. Ana ce karanci wannan ba ana ninka shi dubu sau dubu. Ka ba da tirela ɗaya an baka dubu sau dubu. Ai za ka ce ka aka kawo shi nan ba inda za a je shi nan. Babu wuri da za a yi ma gine-gine. Gaban da mai za ka kashe dubu sau dubu, tirela sau dubu, dubu sau dubu, tirela miliyan. Me za a yi da ita? A ya isa garin, ya isa dai dangi, familin ku a gina muku gari. To a kai shi lahira Allah. Amma fa wannan abun yin fi wannan fi sabilillah, ko ban kawo nan ba na wuce, na wuce ban kawo ba. Wallahu yudha'ifu lakum liman yasha. Na faɗi ma'anansa ne amma ban karanta ayan ba. Allah na lullunkawa wanda ya ga dama. Kenan banda wancan ainihin saba sanabil ɗin nan. Fi kulli sumbulatin mi'a, ana kuma ninkawa wanda aka dama daidai da imaninsa da irin takawansa da irin ikhlasinsa da irin yadda yi abun inda ya dace. Tunda ba ana ba da dukiyar nan haba a mansura ba. Mai duba maroƙa ya ba su. In an ce maroƙa, akwai fa maroƙa ba maroƙa ne ba, ba masu ganga ne ba. Ustazai ma, ana tara maroƙa ustazai. Yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwataccen sakayya ne kuma Allah masani ne. Don ka yi ɗora gaba ce alladhina yunfiquna amwalahum, su wa'annan mutane masu ba da dukiyarsu a inda idace fi sabilillahi don ɗaga addinin Allah. Akwai fi sabilillahi, fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani lokaci sai ka taimaki shi da fi sabilillahi. Ba komai ne fi sabilillahi ba. Fi sabilillahi na sai ka duba ka kalla lalle abun da aka yi don haɓaka addinin Allah in ka dunkule shi. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Sannan la yutbi'una mannan, ba su biyo da gori ba. Abun nan da suka bayar sun yi shi ne don neman yadda Allah, ba gori. Wala azan, babu cutarwa. A mallake wanda aka ba ɗin, a dinga haike masa. Da wanda suka yi wannan, babu wannan abin guda biyu, lahum ajruhum inda rabbihim, ladan su na wurin mahaliccinsu tabaraka wa ta'ala. Wala khawfun alaihim, babu wani taraddadi a kansu inda suka tafi. Lahira aka tafi, amma lahirar da suka je ta ba su da wani taraddadi, mala'iku za su tabbatar masa ba komai, kai ga kaza, kai ga kaza, ran da zai mutu za a baki wannan tabbas. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba akan abun da suka bari. Kana da makaranta, kana tsoron watsewanta. Kana da masallaci, in ba kana jin tsoron rikicewansa, al'umma sun yi banza da shi. Kana da ‘ya'ya, kana jin tsoron lalacewarsu, kullum kana fama da su, kana nan ma ya aka kwashe, yaya sallarsu, yaya ibadarsu, za ce ba ka damu, za mu tare maka baya. Allah ba zai tozarta ma abin da ka tara ba. Duk wanda ya tashi ɓata shi, Allah sai ya ɓata shi kafin ya ɓata shi.
In ma a lokacin ba wanda zai iya yi, Allah sai ya ɓoye abu, sai wani lokaci bayyana shi. Yanzu ka dubi bawan Allah nan da ya mutu, ‘yan ‘ya'yansa ƙanana, ya kalli garin marasa mutunci ne. Kana tafiya kamar an ɗauke kuɗinka, sallah za ka yi a zuwa ɗauke ma takalmi kana sallah, sallah ka zo ya ɗauke ma mashi. To ran da aka ce ka mutu ga dukiya ba mai ita sai ƙananan yara, ai sai yaran Allah ya ƙarami ya bunne ya tafi abun shi. Takanas Allah ta'ala ya turo annabi da bawan Allah su zo su gyara wurin. Katanga ta karkace tana faɗuwa ga tukunyar kuɗin. Ya haƙa tukunya, sa tukunya, ya ɗora gidansa kai. Taka gini ya zazzage, ya rage ya faffaɗe. ‘Yan gari na kallon waɗannan marayu sun kasa cewa komai saboda tsabar rashin mutunci. Sai ga annabi ya zo, sai ka yi mu gyara nan wurin. Su kuma wani karatu ya kawo su a wurin karatu ake. Kuma sannan ainihin Allah ya ɗora wannan darasin akan wurin. Aka fasa, aka ture katanga. Ka san ana aikin gayya ya ake. Kowa sai bi ta nan, wannan bi ta baya, wannan yi gaba, wannan koma gefe, wannan menene gobe in an je za a roƙe ka taimako. Ga katanga ma wasu mutum biyu sun zo sun ture ta suna gyarawa, wa zai biya tauri sai a zagaya. Wasu mutane biyu za su gyara ta, to Allah ya taimaka. Wannan in nan, wannan in nan ce ni ina da uzuri, wannan na da kaza, ashe Allah ya kora su. Allah bai yadda da mutanen gari ba su taɓa arzikin da Allah ya ɓoye. Kowa ya ɗauke kanshi. Suka aikin su suka gama. Yan gari na ce Allah ya rufa mana asiri, ga ki haka ga abin da aka yi. Sai ana zuwa na kallon katanga. Wasu bayan Allah ne suka gyara, wasu bayan Allah ne suka gyara. Su ko Allah ya turo mai gyara wannan dukiyar ne yasa. Ubangijinka ne ya ce ya Musa a zo a gyara wurin. Dukiya ce a ciki ta yara. Kaga wala hum yahzanu. Abun da ke damu rashin yaƙini Allah zai. Ba yaƙini mutum dinga ne ce kai. Ai abun, ai abun. A dai nemi wani a damƙa masa. Amma kai yaƙini da Allah sai Allah ya tsare maka. In ka dubi Annabi Musa a ta ka cewa masa wurga shi a ruwa. Ko kuma shi a sarari ba abin da ya same shi. Ɗauke shi shayar da shi. Amma zaɓe ɗaya wanda zai fi ɗan dama dama sa shi a ruwa. Ta je kai da ta bashi a ɗakin ta kunda jefa shi a ruwa. Ta yi shahada ta jefa shi a ruwa. Kuma ya rayu.
Assalamu alaikum.
Allah Allah dai na.
Malam, ƙarin bayani ne nake so. Wanda aka ce kuma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha.
Eh, eh,
Duka abun yana bayani akan aiki fi sabilillah.
eh.
To yaya mutum zai zama yana ya yi fi sabilillah kuma ya sauke biyu?
Ya rushe kayan shi.
To yaya wannan zai kasance a cikin
Fi sabilillahi manno haban nan ko ake manno ai. Ba ga wani ma sai ya tara jama'a sun gani ba. Ko izo yi masallaci ya gama ya samu masu nan ce kai ku zo ku kwashe min bola. Nan fa aka yi muku masallaci ga nan kuna ta zama kuna ta hauka ba ku san abin da kuke ba. Inda ba a gina ba kwa samu. Alaysa hadha bi manni? Baka ga mutum sai ba gida ya ba almajirai gida ba in ya zo ƙofar gida ya zana aka dinga titi. Kana can wurin aikin ka. Ka ki ka zauna ka koyar da ka gane yadda ake mannu a fi sabilillahi. Wanda ya gina makaranta ɗauko takardun ya ba ku ga su fi sabilillahi ku je ku yi aiki. To in ya zo wurin yana neman ma'aikata hon zai ba malaman ma hon zai musu. In shigo makaranta ko idara bai sai dai su fito daga idara biyu, Alaji ya fa shigo, Alaji ya fa shigo, fa ya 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 ibiyo ta nan a ruga da gudu a tare sannan Alaji ya gaja ya mai kake ne mace ba komai. Wani lokaci mai kalli wani wuri sai ce kai ina lissafi bai lura ba. Kuna gudu kun yi kansa shine bai lura ba. Me bando da ya wuce wannan? In ana magana abun nan don wani malami attajirai sun fi girmama bakanikensu daga girmama malamin gidansu. Don kai ba nan ɓangaren kake ba. Malami zai ce ka jira Alaji fito sun gaisa amma yi manta da shi. Bakanike dan shiga ce zo mana Jacob.
Kila ma inda ne menene ke faruwa ce to tirelan nan fa gaskiya sai an canza inji. Kai Jacob, aje a gyara. Aje a dan dudduba yadda ai manejin ta. Allah ya taimaki gaskiya wannan abu ka fa isan kuɗin tsiya. Aha Alhaji, kai dai kana da son kuɗin tsiya shi yasa ka yadda a ciro kuɗi a sai inji. Su yi raha su gama, ina gama magana da Jacob ɗin nan ya kalle ko almajiri haɗa fuska. Kai wannan ya aka yi. Alaysa wa huwa hadha bi manni asharru man. Masallaci bai su sau nawa an sha kullewa ya ce fita min daga masallaci. Ku yi sallah kawai nace ban da karatu. Mutum nawa suka ce ba za a yi musu tahajjudi a masallaci ba? Ko ba malami ne ba, bai san me ya tahajjudin ba, bai san menene ba, saboda yara suna yin kashi suna menene, in kun yi ɗin nan kuna ɓaɓɓata masallaci kuna kaga wannan ya zama azam ɗin kenan. Da islamiyya da masallaci idan tare aka gina su sai a ce yan islamiyya ba za su sallah cikin masallacin ba, ba ta masallaci suke. Sama mu ɗauka banda kwana, saboda kwana a masallaci yanzu yana da matsalolin ɓoye masu haɗarin gaske, yana ba kwana masallaci. Amma karatu saboda haka gina shi, a zauna a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu, in dai na sunna ne, na shi'a ne fala. Tare taron shi'a ba za a yi ba, tare tare haka marasa kan gado ba mu san kansu ba mu san gindinsu ba, ba za a yi taro a masallaci ba, ba gina shi don taro ba. Saboda qawla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Qaulun ma'rufun, magana a ainihin kyakkyawa. A yi wata magana wanda an santa ga shari'a, uzuri mai kyau ga wanda ya zo neman taimako, mutum ya ba da uzuri mai kyau. Allah ya azurta mu da kai gaba ke ɗaya. Kai tsaye na ce shi kuma ha akwai ɗan kaɗan a bani, wallahi amda ka san yadda na shiga ciki. Amma magana mai ce to Allah ya taimake mu gaba da ayi haƙuri, tafi abunka. Wa magfira, da rufa asiri. Magfira kaga ai daga gafaru, gafaru asalin rufewa, hatta ya ce rufa asirin Allah rufa mutu asiri a laifukansu. Allahumma gfir lana, Allah ka rufa mana asiri. To saboda kada wannan gafarin a rufa wa wannan miskinin asiri ka a tona shi, kaga wani fa ya zo wuri da neman kaza, ka gafa kaza, a rufa asiri. Khairun min sadaqa, ya fi sadakar da ya taba'uha adha, wanda cutarwa ke biyo bayanta. Wallahu ganiyya, Allah wadatacce ne, halimun, kuma Allah mai haƙuri ne, bai kama mutane, bai saurin yin hukunci. Wa'annan su ne ayoyi. Sharhul kalimat, kalmomin da ke ciki. Matsalul ladina yunfiquna, da ta akwai na haruku. ذكر القرطبي أنه روى أن هذه الآية مثل الذين ينفقون نزلت في شأن عثمان بن عفان. دوكي يد كشي وجن جهادي وعبد الرحمن بن عوف. إذ عثمان جهز جيش الأسرة. Kyautarsa ta fi ƙarfin faɗi. Sai dai a ce yayin da aka yi lokacin tsananin yaƙin da aka yi, shi ya wadata yaƙin. Ya kawo raƙuma kaza, ya kawo dawaki kaza, ya tuntsuro da dinari kaza. Sannan ya hawo doki ya ɗauko kwari da baka ya fito. Aka tafi da shi. Nan annabi sai da ya ce, ya Allah ka gafarta, Allah ka zama shaida daga yau Usmanu ya gama nashi. Tunda da ya tashi ainihin annabi da ya tako step ɗaya zai sako daga abin da ya ce ya ba da kaza ya manzo Allah. To Allah yi maka saka maka. Ya sake tako ɗaya akwai ma kaza shi ma 100,000 kaza. Ya sake takowa ɗaya step ɗin na ƙarshe na biya ba da dinari dubu kaza a zo a karɓa. Ko kuma ba a zo a karɓa ba zai kawo su. Usman da bai jira sai a biyo shi gida.
To nan ne dai ƙara sau ƙasa yi masa irin wannan du'a'i. Yau ga wasu wai za su je aljanna ta hanyar tsine masa. Subhanallah. Saboda haka nan jaishul usra fi gazwati Tabuka, wannan sai dai a bashi a haka. Zan nan mun kan bara tun daga kirgawa a kiyasta ya ba da kaza, inda aka ba mu abubuwan mu yi musu kuɗi, mu je wancan mu yi musu kuɗi naira mu ayo ɗaya da ta faskare mu kirgawa. Kalkulotocin da ake da su suka ce ba za su ɗauka ba, ya yi yawa lissafi. Tabuk wa Abdurrahman ainihin kharaja nisfa malihi dan Auf radiyallahu anhu, shi da ya fitar da rabin dukiyarsa. Wa huwa 4000, dukiyarsa ainihin 4,000 ne dai, kila zinari 4,000 a ƙarshe ainihin, ko kuma 4,000 ne rabin. To ka ko zinariya 4,000 nawa ne nisabin me yake da suna zinariya? Nisabin diya ba, to nisabin zakka dai 20 ne. Miliyan nawa? Nawa wai nisabi ne? Eh? Eh, miliyan 8. To ai abin da aka cire ko da yake miliyan 8 a yanzu, a yau miliyan 8. Subhanallah, miliyan 8. To yanzu miliyan nawa ne a 4,000? A nisabi nawa ne a 4,000? Kaga duk 500 ne ko? Duk 500 ne. Eh, nisabi biyar ne, ba 20 20 ne ba? Da kaga nisabi a ce a 200 nisabi biyar, ɗarin sun kai 10, biyar sau 10 50. To shi ne 1,000 kenan ku? To sai a yi su kuma sau huɗu. 200. To miliyan 8 sau 200. Sai kun buga wala wata ya ɗauka. Miliyan 8 sau 200. Kaifa wajattu? 160 wace da waya, wadda mu bi na waya mu bi na mutane. 100.
Miliyan
Bi ne ma ko? Eh?
600. Biliyan 1 da miliyan 600.
Biliyan 1 da miliyan 600 ya kawo fi sabilillahi. Biliyan 1 da miliyan mimu. Eh. Da miliyan 600, eh. Miliyan 1, biliyan 1 da miliyan 600. Lokaci guda. Ka ji masu dukiya. Yanzu muna da ninkin wannan dukiyar, aikin addini ba yi. Don mutum ya tashi auren yarsa ko ya tashi wa ɗansa aure, yanzu kai wa auren nan da aka ɗaura jirgin sama, nawa ne suka zo, wane ne, nawa ne suka zo, menene, nawa ne suka zo, kai yanzu nawa aka kashe? Daga masauki zuwa abincin da za a ci, zuwa waɗanda za a yi wa kyauta in za su tafi, biliyan nawa aka kashe? Kuɗinmu na duniya ne. Amma addini ana yin sa ne kawai don a yi mutum sallan gawa. Kuma mutane ne, to ga 50,000 50,000 da Allah ku yi du'a'i Allah ya ba uwarsa aljanna. Amma maganan addini ga ayyukan yi barkatai, yau mutane iyayensu sun gina masallaci ne rufuwa mutane suna sallah. Kai, wannan imanin mu da Allah wannan irin imani ne. Wai ya muka fahimci waye Allah nan ne? Allah sai ki ce a ce wani dodo ne ko boka ne, shi bai karɓan komai. A je farin goro da ₦5 ka tafi, ba zai taɓa su ba ma ba. A je farin goro da ₦5 a baka magani. Haka shi ma ke damfararsa, shi ba zai taɓa su ba, kakkace yana neman kuɗi. Farin goro da ₦5 ko farar kaza da ₦5.
A farar kaza da goro. To sai ki ce haka suka mai da Allah. Bayan Allah fa ya ce Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah fa ya ce lan tanalul birra, wannan magana annabi ne, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ko kalla zaka kashe wa gidanka a shekara kusan kila ce maka kila 500 dubu fa a shekara, sai mutum ya ce 500, amma bai ajiye 500,000 lahira ba, kuma musulmi ne. Ko kayi haka kai su ba biza. Sai dai tunani ya ci da addini. To dai Allah kiyaye. Ba za mu gane kullum amma a lahira. In mun je lahira za mu gane ko me muka yi. A ranar saduwa da Allah zan gani, za ka gani, za mu gani, za su gani. Saboda haka nan wannan ga abun da ya mutum ne ba annabi ba ne ba, sahabi ne daga cikin sahabbai. Fada'a lahu rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi ya masa du'a'i bi qawlihi barakallahu laka fama amsakta wa fima a'taita. Allah dai yi ma albarka cikin abun da ka riƙe ɗin nan da abun da ka bayar din, duka Allah masa albarka. Mu koma inda muka taso ku. Ma'ana masalul ladina yunfiquna sifatuhum albustahsinatu, mai kyau, ala ajiba, mai ban sha'awa, shine masaluhum masalul ladina yunfiquna. Kalba ake fassarawa. Sai sabilillah, kullu ma yusalu ila mardatillahi ta'ala min al-imani wa salihil a'mal. Duk abunda yusalu ila mardatillahi zai kai mutum zuwa ga yadda Allah, ana ce masa fi sabilillah. Akwai yardar da Allah, akwai yardar da bayin Allah. In ka taimaki bayin Allah kana da lada, amma abin da ya saba waje ba gare ka na Allah, tunda Allah ba shi zai sako mana addinin ba. Duk abun da zai kai ka ga yarda Allah, in masallaci na ce wanda ya gina gurbi masallaci ko da kaman gurbin kafa a ƙasa take kwana, maimakon mu tafi kaza kaman gurbin kaza. Irin ɗakunan mu na ƙauye in aka yi tsangaya kaza za ta haƙa ta haƙa ta nemo gashi ta nemo menene ta ɓoye a cikin ƙarƙashin gado ta yi ƙwayayen taron. To ko da masallacin da kai mubalaga ne gurbin kaza kabar, to Allah zai gina maka plat a aljanna. To in kaga fi sabili ne tunda zai kai ka ga yarda Allah, amma fa bila adan ko wala mannan. Wani dan uwana ya zo ya same ni lokacin na ya ce mai gidansa ya turo shi ya yi wa masallaci tayar. Na ce mu ba mu da bukatan tayar, gini za a ƙarasa mana. In ba za ka iya ƙarasa sai mana ƙofofi irin wa'annan. Amma tayil ba mu zo zamaninsa ba, don tayil wani kayan jin daɗi ne. Mu ko yanzu mu samu maganin ruwa idame mu, amma ba tayil ba. Sai ce shi ba zai yi wani abu sai dai tayil. Saboda haka nan a yanzu ina da wurin ajiyan tayil, su ɗauko su zo su ajiye. Da ya bani shawara karɓi kuɗin sai kai ƙofofin, na ce na ƙi, ku ce na cinye. Wata ran ya zagayo zai ga tayil, yayin da zai ga tayil ɗin kila bai gaya maka. So sannan kuma in ma ya gaya maka, da ni da kai mu taru mai tsoro tsoro makaryata, an ba mu kuɗi mun je mun ya zai yadda a ce ƙofofi muka saya. Sai ce to shikenan, in ba wannan dubaran ba kana da wurin ajiyan tayil ɗin, duk ran da aka tashi a zai amfani da tayil ɗin. Na ce akwai wurin ajiya. Sai ce to shikenan, tun da akwai wurin ajiya za a kawo. Sai na ce to Allah ya saka mai gidan nan naka da alheri, Allah ya bashi gidan aljanna, Allah ya ji kan iya. Sai ce wannan ba sai kai masa du'a'i ba malam, ka bari. Duk duniya du'a'i ake masa. In dai za ka yi sallah ka ce wa ala ibadillahi salihin da shi a ciki.
Ce ikon Allah, wanda mai gida naka shine malamin safa, tunda muna larabci da shi, muna barin ayoyi, kawo aya, kawo hadisi. Ni ma in biyo shi kaza, amma wannan shine fassara sa. Mai gidansa ba sai ka ce Allah ya ji kansa ba, ba sai ka ce Allah ya saka masa ba, kama bari shi ai Allah duk du'a in duniya ana masa duniya. In dai ka yi sallah ka ce huwa ala ibadillahi salihin, to mai gidansa na ciki. Wannan shine babban malamin sa. To kaga wannan me za a kira shi ne, mannu ko azan? Kai, ba bannu ba ne ba, ba azan ba, tsallakar da shi iyaka ne. Yanzu an karɓi aikin ma. To amma ana ce ma yusalu ila mardatillahi. To ya za ka yi kasan aikin ka Allah ya da shi a yanzu? Annabi baya da zai baka labari. Min al-imani, na imani, wa salihil a'mal. Kaga na farko gaskata Allah yaqini, sannan ayyuka masu kyau. Aiki bai zama mai kyau sai an yi saboda Allah. Aiki bai zama mai kyau sai an yi daidai irin yadda annabi ya faɗi. Don kana da kuɗi ka ɗiba ka sai kaza, ka ɗiba ka yi wa'innan kaza, ka ɗiba ka yi wa'innan kaza. Wannan idan mutane ka taimakawa, kana taimakon mutane, ko to kasan kana da ɗaya a ninka mashi 10. Duk wanda ka ba riga za a ninka masa 10, duk wanda ka ba shi abinci za a ninka masa 10, duk wanda aka ba za a ninka ma 10. Akwai lada sosai, amma ba kaman ka taimaki addinin Allah ba, ba kaman ba. Ana addinin mu na da kishi, dole mu ciyar da kanmu, dole mu rage mu kawo wani abu addinin mu. Kowa da kowa, duk talaucinka, in ma talaucinka ya kai talauci baka da abun da zaka ci da gaske ne, to ranan aiki ka ruwa ya aiki, ka ba da rana ɗaya wa Allah. Kuma duk garin da kuke, duk ƙasar da kuke, duk lungun da kuke, ku buɗe wannan abun ne, ku ware rana ɗaya wa masallacinku ko makarantanku ko al'ummanku, inda wanda bai da kuɗi ya zo a wani aiki da shi. Ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah ba shi daga nan kowa ya tafi harkarsa, sai rana ita yau, sai rana ita yau. Kwana 5 ka nemi abinci, rana ɗaya ka ba addini juma'a, inda za ka zo da wuri ka samu sunan ka shiga cikin list na mala'iku. Alherin da ake samu a ranar ka same su. Ta me ake ce masa istighfarin mala'iku da roƙon rahama mala'iku duk ka same shi. In ka ga dama ma kauni gaba ɗaya, in ka ga dama bayan sallah ka fita, in kana da wani ɗan kulle kulle ka je ka kukkulla ka kukkulla, bayan yamma maza ka gudu ka dawo masallaci. Wannan ya nuna ma ranar juma'a. To wannan shine aiki da salihi, an yi yadda annabi ce. In kai wannan ayyuka annabi ne ya ce ga yadda ake juma'an nan, ba duniya ba, a lahira ma akwai ta. Fa yudha'ifahu, kalmar yazidu wa yakthuru hatta yakuna shay'u ad'afan. Za a ƙara a yawaita shi har abun da ka bayar abun ya zama nunkin ban nunki. Ainihin ko makana nunkin yadda yake. Sai mannan wala adan. Almannu akwai naharu ko? Almannu min kaba'ir ko min kaba'ir dhunubi. In kun duba muharramatu ko istahana biha nasu, akwai mannu ya ware masa. Sai dai ana da yawan mantawa, an karanta littafi kaman ba a karanta ba. Shine min kaba'ir dhunubi. Idh sahibuhu ahadu thalatha, don da mai mannu mai gori ɗaya ne cikin mutane uku, la yanzurullahu ilaihim yawmal qiyamati. Allah gobe kiyama, wala yuzakkihim, bai tsarkake su yayi musu albarka a ayyukansu, wala hum azabun alim. Hadisi na nan fi sahihi Muslim. Huwa al-mannanu huwa alladhi la yu'ti shay'an illa mannahu. Shine ba zai yi wani abu sai ya goranta, ba sadaka ba, ba taimakon ba, Mutum ya kiyaye daga abin da ke ba mufsidatu sadaqati. Wannan kenan. Sai ina sai mu koma ita almannu. Ya fasa zikiru sadaqati wa ta'idadiha. Ambaton abun da sadakar da mutum yi ko kyautar da yana kirgata alaman tusaddiqa biha. Nayi ma kaza, ni nake muku kaza a masallaci, ni nake muku kaza, wannan Allah kaiwa. Alaihi ala wajhi tafadduli, akan yayi alaihi, yayi kyauta akai. Shine ainihin mannu, mannan. Kaga wannan kada ya isa mannu bala'i. Ya zama ce zai shiga cikin mutane ukun nan, kuma annabi ya faɗi. Idan mutum ya yi shakkan wannan magana ya kafirta. Musulmi ruwaito ta. Shakkarta a zuci mutum bai gawa wani ba, ya yi shakka a zuci ya kafirta, sai dai in bai sani ba. In bai sani ba yana buƙata a sanan masa. Idan aka sanan masa ya tuba bai kafirta ba. Idan aka sanan masa ya ce ƙarya ne, ko kuma wanda ya dace ya sanar da shi, tunda kakan raina karatun mutum, kakan raina ilimin mutum, ko da wannan ganganci ne. Ganganci ne ka raina karatunsa, ka raina iliminsa. To ko kuma bai zo ma da sigar da za ka gane ba, sai da ya zazzage ka, yi wulaƙanta ka, ice maka jahili, sannan yi maka magana, zai wahala ka ji shi. To saboda ka mannu kenan. Wal adha, shi ko adha at-tatawulu al mutasaddiq alaihi. Haikewa wanda aka wa sadakan, kyararsa, tozarta shi. Wa idlalihi bil kalimati nabiya, da wulaƙanta shi da kalma wacce ba ta da daɗi, mai fita daga kunne, ba ta shiga kunne. Aw allati tamassu karamatahu, ko kalman da za ta shafi mutuncinsa, an cutar da shi. Wa tahuttu min sharafihi, ta rage masa darajarsa. Sai kalma ta gaba, qaulun ma'ruf, ya ce kalamun tayyib. Kaga shine magana da daɗa, yuqalu lis-sa'ili, da ake cewa mai roƙo al-muhtaji, nahwa Allah yarzuquna wa iyyakum. Allah ya azurta mu da mutum, har kaji mutum ya ce maka to Allah ya taimake mu gaba ɗaya, shi ganin sai ka tashi ka tafi. Amma ka karace ɗan kaɗan ne, kaga ban biya fa kuɗin haya ba, in za su fito da ni har ƙarya za ka ji ana yi wani lokaci, ko gaskiya ne mutum ya ce maka Allahu yarzuquna, an ebo kayanka an zube a waje, ka kawo kuɗin nan da yamma, ko da gaskiya ne, ba dole mutum ya ce Allahu yarzuquna ka tafi ka bashi. Allahu yarzuquna, ko ka ɗaga masa hannu. Ana cewa akwai mai ɗan jagora ko ma'ana ana ba da labari, idan ka ce musu a kai musu haka, sai su cewa makahon maciji ya fasa kai, macijin fa ya fasa kai, sai ta mu tafi, Allah zai ciyar da mu. In kaki Allah zai ciyar da mu. Ka ga magana ce mai daɗi, ya ɗaga hannu ko ya haƙuri, ai shi kenan. Maimako yi kyara ce ko ce mutanen ba sa jarababbu, bai ce ba, ya ɗaga hannu tun da kai kana gani, ya ɗaga ma hannu sai ko wuce. Ko ya ce to Allah ya ba mu sa'a, ba za su ce ga abu muna kallo ba ka ba mu ba. Allahu yarzuquna wa iyyakum. Allahu karimun, Allah mai badawa ne. Mu kuma mutane ga yadda muke, da kansa ya amsa, to ka tafi ka ƙyale shi. Allahu yaftahu alaina wa alaik. Hadha shine qaulun ma'ruf. Magfiratun fa satarun alal faqir. A rufa wa fakirin asiri, balla suna ce malamin addini ne ya zagayo ya duba ya zo ya same ka, wanda taimake da kai, to ba komai, kai haƙuri. In ya tafi kada ce kai wannan malami akwai jarababbe, sai ya roƙe ka sau biyu a wuri, ai baka ba shi ba. Ku yi hattara na son yan kuɗi faɗin irin waɗannan mugayen maganganu, ka tona shi kuma a gaban jama'a, je to ai halinsa kenan, in halinsa kenan rufa masa asiri kai. Amma kakka ce masa mai yawan roƙo, mai naci, mara mutunci, rufa masa asiri, ba dole ka bashi ba. Kai kuma an ce kai haƙuri, kar ka tsaya ka dage ka zubar da mutuncinka. Satarun alal fakiri bi adami izhari faqarihi, da ainihin kada a bayyana bukatansa.
Wal afu an su'i khuluqihi, kuma a yi haƙuri da munanan halayensa. In kana kazalika. Sai gani ai ginan zati, wadata ta zati, Allah wadatacce ne ainihin hissan wa ma'anan. La yaftaqiru ma'ahu ila shay'in abadan. La yaftaqiru ainihin ila shay'in abadan ma'ahu. Bai da bukatan wani abu gabawa. Kuma Allahu halimun. La yu'ajilu bil uquba. Bai gaggauto da uquba, sai ta jinkirtawa, ta jinkirtawa. La Allah ka zo ka tuba. Bal ya'fu wa yasfah. To wayannan su ne kalmomi da za su iya zame mana tarnaki akan aya. Yanzu an warware su. Yanzu sai mu duba saƙon da ke cikin ayar. Ma'anar aya, ma'anan wa'annan ayoyi har guda nawa ma ne? Uku. Yukhbiru ta'ala muraggiban fil jihadi bil mali litaqaddumihi ala al jihadi bin nafsi. لأن العدة أولا والرجال ثانيا. Haka ake jihadi. Kada ga ma'aikata a cewa ku tashi mu tafi jihadi, mu yi jihadi, me ko ka aje? Da kuɗi ake. Allah na ba da labari yana kwaɗaitar da jihadi da dukiya. Dole a samu, in ba don wa'annan bayan Allah wanda Allah ya kawo saurin annabi musamman ba, da me za a yi fara? Fil jihadi bil mal. Dole a tara dukiya. Duk abin da za a yi, dole a tara dukiya. To kafin kuma a samar da wanda za su riƙe dukiya. Wanda ba za a tara a banza ba, abu ya tafi haba a mansura. Bil mali litaqaddumihi ala al jihad bin nafsi, don gaba yake da jihadin rai. Farko dukiya. Li'anna al'uddata, domin tanadi awwalan. Tanada kayan aiki shine farko, war rijala thaniyan. Sannan a samu mutane a ƙauya masu amana, to a damƙa masu. Yanzu ba gani ba ko da ɓarayi, yanzu ba mu da yadda za mu yaƙi da ɓarayi. In ma an tara kuɗin tociloli, kuɗin wane ne, kuɗin wane, muna ji mun kwammace mai ƙaura daga ƙauyen da muke ciki. Mutum 300 sai su tada mu a gari, garin da ya kai 1000. Ai ga sunan wajen su 50 ne goyon uku uku, su 60 ne goyon uku uku. Ya subhanallah. Su fa ba 'yan gari ne ba, zuwa su kai, ku ko garin ku ne. Kun san lungo lungo, kun san kwana kwana, kun san rukuki rukuki, kun san rami rami. Su ku baki ne, za su taso daga uwa duniya. Tana buƙatar dukiya, ana buƙatar mazaje. Ana iya tara dukiya ba mazaje. War rijala saniyan. Za ka auna wannan tun daga kasuwanci. Ku je ku sayo masallaci kaza, ku zo ku ajiye, to ƙarshen ta kaza ɗin na haka zai ɓalɓalce. Ita fi haba an mansura. Kowa in yi ga an tara masallaci kuɗi, to kowa ni fa ba a bani ba, ni fa ba a bani ba. To yanzu misalin ga makaranta an gina. Idan aka fara tara kuɗin makaranta sai ga kowane malami kuɗin yake kallo. Makaranta ana karɓan 2,000 biyu. To shi kenan 2,000 biyu, to ɗalibai sun kai 300, 2,000 biyu sau 300 nawa kenan zai kama? Bayan cikin ɗaliban akwai wanda bai iya biya. Daga nan suna fara cewa to nawa ake biyan albashi, ana biyan kaza kaza, ana biyan kaza kaza, ana menene. Daga nan sai ce to mu ka gani ba a ba mu komai. An yi rara, an yi rara, an yi rara, an sai fulota, ya ce kaga aikin banza, an tara kuɗi sai a dinga sayan banza sayan wofi, sai banza sai wofi. Mu muna kwana da yin wasan nan kuma ana sayan fili ana karawa. Ce ikon Allah mu ta zama nan. Saboda haka wanda labudda a doki taiki, a doki jakin. Tanadi farko, rijalu na biyu, samar da wuri, daga nan a samar da masu imani da za su riƙe wurin.
Kaga daga nan sai a duba iya haɓakan wurin ko kuma kuna tafiya kuna ƙaruwa. Je wajen wancan yabo, je wajen wancan kallo, je wajen wannan tallata masa kaza. Ana nan ana nan sai ga abubuwa na tafiya, ana abubuwa na tafiya. Anna mithla ma yunfiquhu almu'minu, kwatankwacin abunda mumini ko mumina ke ciyarwa fi sabilillahi, wa huwa huna aljihad. Ana nufin harkan ɗaukaka addini. Ana kiran kalman jihadi, wasu sai ɗauka a ɗauki makami a daɓa wa wancan, ba shi ne ɗaya jihadi ba. Jihadi mutanawwa, dole akwai jihadin dukiya, akwai jihadin ilimi, akwai jihadin jihadi. Wannan kuma sai an zo babin jihadi ka gani, ko ka je ka karanta da kanka, an kuma ka sani to an tuna maka. Fi nama'ihi, wajen haɓakansa, ainihin huwal jihadu fi nama'ihi, wajen haɓakarwansa, wa barakatihi wa tada'ufihi. Ashe abin da aka bayar zai haɓaka kuma zai yi auki kuma za a nunnunka shi wannan abin da ka bayar. Ka masali habba, ai kaman ƙwaya, ka masali habbati burri budirat fi aradin tayyibatin fa ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba fa athbarat al habba ainihin alwahida 700 habbati. Akwai na harori sai an fitar da su, abun zai tafi kamar sali habba. Me aka ce alhabbu? Kalman habbu ɗin tukuna kada ka tafi, dole ko ne ka ga yadda aka fassara. Aka ce alhabbu ismu jinsin, tunda babu wani abu nan mai ice a gaba ice burri ko, amma sunan jinsi ne. Akwai ƙwayoyi daban-daban. Asalin burru alkama ne, ai akwai sha'ir, akwai alkamhu alkama, sannan akwai gero, akwai dawa, akwai masara, akwai shinkafa. In muka ɗauki masu aihuwa, akwai shinkafa, akwai gero, akwai maiwa. To ni da sun na sani, amma na san da sauransu. Jinsi ne, ba wai wata habba ce guda ɗaya kaza ba. Likulli ma yazra'uhu, ga duk abun da ake shuka, dan adam ke shuka shi, wa yaqatatuhu, ya mayar da shi abincin da ake rayuwa. Wa aktharu ma yuradu bil habbi, da dama in aka ce al habbu, al burru ake nufi. Wa minhu qawlul mutalammisi: alaitu habbal iraqi dahra at'amuhu wal habbu ya'kuluhu fil qaryati susu. Alaitu, na rantse da Allah, ainihin habbal iraqi, ƙwayoyin iraqin nan, ainihin addahara at'amuhu addahara, tsawon zamani na su nake ci. Wal habbu ya'kuluhu fil qaryati susu, ƙwayoyin nan susu ma na cinye su, ma'ana susu ƙwarin ƙwayoyin, kaman wake na da ƙwari, shinkafa na da ƙwari, masara ma kan yi ƙwari. To nan me ake nema? Alhabbu. Kaga nan abinci ne da gari kan dogara da shi. To kaku ba zai zama burro kaɗai ba. Amma idan aka ce alhibbatu da me? Da kasran ha'un ɗin, wancan fataha ne alhabbu. In aka ce alhibbatu bi kasril ha'i, buzurul buquli, irin kayan marmari shine alhibbatu, irin kayayyakin marmari wanda ba a dogaro da su. Mimma laysa bi qutin, wanda ba sa zama wa qut. Wa fi hadithi shafa'a fayanbutuna kama tambutul hibbatu fi hamili saili. An ba su ake ci ba. Kama yambatu, kaman ainihin kama tambutul hibba, kaman yadda ƙwayoyin ciyawa suke tsira fi hamili saili, wanda ruwa ya kwaso irin kwazarin nan zai taho da iri daban-daban, kaga yana tsira a bakin kogi yayi jaja-jaja. Amma in aka ce wal hibbatul qalb, wa ainihin suwaida'uhu, baƙin da ke cikin zuciyar, tunda cikin zuciya akwai jini baƙi can cikin ɗin, ainihin haka suwaida'uhu. Amma idan aka ce Me yake alhabbu ma'rufu diddal kurhi, alhubbu kenan don ma kishiyan abin ki, ma'ana kishiyan ki, soyayya kenan. Ba za ma'rufu. An ga habbu, an ga hibbu, an ga hubbu. Kalma ɗaya. Amma wasali ne ke rabawa. Shi yasa ke cewa sarrafu dole ne ka san sarrafu. Kana sanin sarrafu, kana zuwa kan kalwa zaka ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To saboda kan nan aka ce tun da na kwai ka masali habba to burri ko habbati burri. Amma an ce mana burri ɗin nan ba burri ne kaɗai ba, wannan birru sunan jinsi ne, duk ƙwayan da ake dogaro da ita. Albanin barru habbati burri ai buzirat da aka shuka ta fi aradin tayyiba. Tun da ƙasar noma daban ne, wanda ke yin shinkafa yana kallon wannan fadar ga inda arziki yake. Dan in aka sarrafa zan ya gyaru za a samu kaza, kuma an kabi za ka samu haka ɗin a ƙasa kyakkyawa. Fa ambatat sab'a sanabila, ta tsirar da zangannu bakwai. Shi ma wannan ɗin saba'a ɗin ai mu ɗauke shi ko. Fil ayati, a ayan wata ribar kafa, dalilun ala mashru'iyyati zira'ati, hujja ne akan halaccin noma. Wannan noma dama sana'o'in duniya guda huɗu ne, duk duniya tun jiya kuma har yau har gobe. Noma, kiyo, kaga su da aka bi aka karya mana arewa. Daga nan sai sana'o'i, su ma an wargaza su ai. Aka fara ɗauke masana'antun a mayar Legas, a mayar ina, a mayar me wannan abarta, sai aka bar mu da gini kangwaye. Shugaban ne mu baki shi. Sana'o'i sai wanne ne? Kasuwanci. Shi ba ɓalla shi ba. Mutum nawa aka gurguza yanzu? Duk wani attajiri da ka sani a cikin mu yanzu zaka ga ina wayo da zai gaya maka an kana da hankali sai ka taya shi kuka. Wallahi malam. Wanda zai fitar da miliyan kaza bai damu ba, a yanzu dubu ne ike samarwa yana kuka na cefa ne kawai ike fama. Duk an karya. Mun tashi zero. Dan noman da ake yi an ɓata zukatan mutane, sannan kuma aka ce musu noma da wahala, da kuɗi ake noma, zauna a gari ba za ka iya noma ba, wannan noma da batanya shirmen, noma da garma shirmen. Ce ikon Allah, ai ko yanzu ka je ka yi shirmen dole ka shi ita am abaita. Wanda kake jin zai baka shi za ga ya gyara gonan shi. Sun yi dubara a gidajensu suke noma, dan abun da zai ce ka ta fara filin sai ke noma a gida. Sai kuma talaka sai gyaran Allah. An bar Allah, an bar addinin Allah. Ai dole a shiga la ilaha ula'i, kaɗan ne masu tunani. Kun ga wannan abu? Wallahi mun taɓa Allah. Duk ta inda baka tsammani an karya kasuwanci, an karya 'yan ƙananu ƙananu masu talla, masu attachment, aka biyo masu rumfunan ma aka karya su, kan masu jirage a karya su, masu kamfanoni ma sun karya. Shaba ba aka gwa mun ba Allah. Ya aka yi maka bar Allah muna cika masallatai, ba mu cika masallatan ko masallatan masu yin sallah cikin wasu fi ɗaya bisa uku ba. Amma ka ɗauka ba muna sallah muna menene sallah sai ka aka ce mu ba mu da gaskiya. Har ba mu daina ƙarya ba, ba mu daina cin amana ba, ba mu dinga kamewa daga abun hannun mutane ba. Ai kuwa muna tsakiya, duk wani yunkuri da za mu yi dai mu daɗa kafewa ƙasa. Ka taka ka nutse iyakacin wurin alwala, yunkuri da za a yi kawai sai ka koma gwiwa. In ka sake wani motsin ka koma iya gindi. To aka kai ka jira mutuwa kawai, don dai ba za ka iya fita ba. Sai dai ka jira mutuwa. Sai dai in Allah aka komawa. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. An faɗa sama da haka an koma an bi Allah a warware.
Saboda haka nan noman an fitar da wani tsare-tsare, wani menene, kana fita dajin a cafke. Ha, ina haraji da nake biya, ina wane ne da nake biya? Ni ba ni da koda wata sanda ta kirki, ba ni da wuka, ba ni da aska, ba ni da kaza, ba ni da kaza. Na biya kuɗi, na biya wane ne, an ɗora wa gida haraji, an biya, an ɗora. To ai kaga dole a kare mu inda za mu je noma. Ba da gidan ma da kake ba amana auren, ba amana. To amma dai nan muna magana az-zira'a kawai. Amma wancan wannan ce tushen sana'an duniya huɗu ne na faɗe su. Noma an karya, kiyo ya fi ko'ina karyewa, sana'o'i an rugurguje, sai mai kasuwanci ya fi ko'ina muni. To me za a yi? A'a, sai dai a tsaya wasu ne 'yan tsiraru za su riƙe dukiyar. Kowanne an san yadda za a zaƙule dukiyarsu a mayar da ita, a ajiye ta, a zauna haka kuma da niyya. Wannan ya dai mu ce to mu ce la nadari a sharru urida biman fil ardi am arada bihim rashada ne, sai an nadari illa annana nara hadha sharru zahiru. Da ma noma babbar sana'a ce, dole ɗan adam a cire lalaci. Lalaci ba zai fi damuwa. Dole mu koma mu kama Allah mu cire lalaci, za a fita. Wa hiya wajibun kifa'i. Noma wajibi ne kifa'i. Annabi na kwadaitar da mutane noma. Ba wai sai an shirya kulob ba, a kawo karuwai, a kawo 'yan iskan gari, a ce a fito a yi dashen itatuwa, a ebo masu ganguna, ana rawa, ana kiɗa, ana fasadi, ana shaye-shaye, ana menene. Anan za a ce oh, noman mu ba kai kira mu neman lada muke da noma. Annabi ce idan a za a yi tashin kiyama gobe, ga alamomi sun haɗu, gobe kiyama za ta tashi. In kana da timatir ko kana da dankali, je ka dasa shi, ta tashi kiyama ta daɗe ba ta tashi ba. In dai ka dasa shi, ladan ka ya tabbata ga Allah. Ba sana'ar da take da albarka kan kuɗa kuɗa muna cewa ai noma, ai noma, shi yasa ake koɗa ta ba kuɗa ba ne ba. Duk abin da ake gaya muku annabi ne ya ce cewar in kai noma, duk abin da ya ci a wannan noman kana da lada. Duk abin da aka sata kana da lada. Duk abin da wanda ya ɗiba ya ce aka kana da lada. Duk abin da ƙwarin ƙasa suka ci kana da lada. Kaga albarkacin noman masallaci, ku kalli tattabarun da suka tare masallaci, ku dubi kuracen da suka taru, ku dubi hasbiyoyi, tattabarun mutane sun zuba abuna saboda noma. Wannan hatsin da aka zube a ƙasa, aka kwashe aka kai sama, aka sako da shi sama suka rurruba balli balli nan. Yanzu ka koma ka zauna da yamma sai ka ga tattabara na tafiya zungu ya zungu can, zungu ya zungu can, zungu ya zungu can. Kajin makota wane ne? Duka wannan zai zama lada ga waɗanda suka noma, sai dai in sun ɓata nomansu da mallu da aza. To Ibrahim, ba mu da komai. Mun yi noman nan tun da aka kwashe masarar nan, a yanzu in ka je sai ka tadda ga dagon masara ba mu ganta ba. Mun gama dukkan abin da za mu yi. Shanu sun ci, sun ci. Ƙananan dabbobi masu ƙanƙanin baki irin su awaki sun ci, sun ci. Ƙwarin da ke ƙarƙashin ƙasa, bushiyoyi, su gafiyoyi sun ci, sun ci. Da noman mu suke rayuwa. Kafin su ƴan kala sun kala sun kala. Kai da gadin albarka ce daga Allah. In ba ku so kala to ku kwashe kayan ku. Sai gaskiya mun gama ɗiban nan, ku je ku ɗiba kawai. To wanda sana'a ne za ka yi ka samu ladan Allah haka? Ko baka ci riba ba kai da ba kai ka gama ci riba, don kan kayi sadakokin da baka san adadin su ba, sai dai kai shi da kyakkyawan niyya. Baka da bukatan a kaɗa ma ganga kai noma, baka da bukatan a tattaro karuwai a je a yi noma, ba a da bukatan, kawai ladan Allah za a gaya ma, hadisan manzon Allah, falalan noman za a gaya maka a rayuwarka kawai gari idan baka yi noma ba ka gama asara. Don da za a zo gobe kiyama ka ga ladan wannan, ladan wannan, ladan wannan, manomi na tafiya da shi buhu buhu ko kwantena kwantena.
Masu sata suna ganin kaza, duk za su dawo da shi. Wanda suka tura ma dabbobi suka ce za su dawo da shi. Yalla shi sai da zai hukunci. To saboda haka nan noma ainihin wajibin ne kifa'i. A yanzu yana nema ya zama wajibin aini. Amma dai canzawan zamani bai canza shi koma aini. Ina nan kifa'i. Wa warada fiha, labari ya zo akan shuka, akan noma. Annabi na ce iltamisu rizqa fi khabayar ardi. Ku nemi arziki a ƙarƙashin ƙasa. Noma na ciki, duwatsun nan na ciki, menene ɗin nan na ciki, kai hatta akwai ƙwari a ƙasa wanda a iya dogaro da su, ga bushiya, ga gafiya, ga wane ne, ga menene. Arziki na bayan ƙasa. Haisa wannan wa'anda Allah ya musu ilhama, mutanen gari suke cewa ƙasa mai albarka. Sai ɗaya daga cikin in an tona. Amma baka tona ba, kana da gona, ba albarka gare ka, watsi ya ja ka za ka mutu. Sai dai ka ga wasa ta. Sai wani ya ɗebi amfanin gonan ka tare shi ka kama shi. Amma kai ba albarka gare ka. Amma bawan Allah, ƙasa mai albarka, in dai ka je ka haƙa ka haƙa ka haƙa, Allah ba zai taɓar da kai ba. Ka tsaya ka bi, ba wai ka tura wasu kuɗi ba. Ka tura kuɗi, ka tura kuɗi, to haka za ka dawo da zage-zage. Ka tsaya kai ma ka wahala yadda suke wahala, ka koyi duk wata fitinar da take ciki. Rawahu Tirmidhi an Aisha radiyallahu anha. Ko duba ikon Allah, mace ma ta ruwaito hadisi, ba namiji ba, wanda aikin namiji ne, amma da yake ita ba kaddam ya ce kundum ne, komai tana da shi, komai maza sai sun dawo gare ta, za su samu mafitan abubuwa da yawa. Sai sa aka ce ko nemi rabin addinin ko wajen hadhihi umaira, wai ita ce abun zage wurin dan Shi'a, ita ce abun la'anta, faɗin maganganun da ba za su faɗo wa mutane ba sai dai in littafin ko ke karantawa. Amma haka ka dinga faɗin magana, kai za ka je magana ta yi nauyi. Daga ina na taso? Daga Saba ku. Amma ai akwai fa'ida a ciki, iyakacin fa'ida. Fa ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Fa asbarat al habba, wannan habban ta fitar da amfani, alwahidatu sab'u mi'ati habbati, guda ɗaya, tsiro ɗaya ya fitar da ƙwaya 100, ainihin mai yake da suna 700. Cikin masaran masallaci, ka san idan yunwa ta yi yunwa aka gaji, sai a fara ƙirgar ƙwayayyaki masaran. Hannun ya gaji sai hira. To an kaga abu ya wace kai a tashi, a tashi, sai mutum ɗauka ya ƙirga nan guda 100, nan guda 200, nan guda kaza. A idan na a calculator ya haɗa shi, ya samu ƙodago ɗaya mai ƙwaya 1000. Ko me ƙarancin abin da ke samu? Na jin 1000 ne ko? Mafi yawanci. To haka in wahala ta yi wahala sai a koma wasa. Ya fara ƙirga, ni ga na samu mai kaza, ina jin da tsaka tsaki dai 1000, amma na samu wancan tawura ƙwaya ɗaya ta haifar da ƙwaya 1000. Amma Allah sai faɗi matsakaici. Ba na jin to kaga wannan irin wannan za a ƙirga ce eh zanganniya tana samun kaza. Saboda mai ati habbati. Wa haka dirhamu, haka dirhami ɗaya da ka bayar, naira ɗaya da ka bayar, alwahidi yanfiquhu almu'minu, mai imani ce da shi, fi sabi yudha'afu ila sab'u mi'atin dhifin. Amma na fi sabilillah wa kada yudha'afu ila akthara, ana nunka sama da haka, liqaulihi ta'ala wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Hadha ma tadammanathu al-ayatu al-ula. Wannan shine abun da ayan farko take ɗauke da shi. Abubuwa da yawa da kirgawa ake, kirgawa ake. Kana da dama an ka je ka samu kaza, na ce zan ga kuwa a ayan nan fa'ida nawa wannan malami ya faɗi, sannan kuma ni kuma me zan ƙara akai. Ta ishe ka tadabburi. Wannan ta ishe ka ta hana maka zuwa hira a wannan satin gaba ɗaya, duk da zaka ƙara, amma ayoyin sun ishe ka abun hira. Yau ishe za ka zauna sai ka kalli TV, to wa zai ma wannan karatun? Yaushe za a ce maka sai ka kalli waya, waya zai baka wannan karatun?
Wannan wayoyi da waɗannan tibaye usulubi ne na raba mutane da Alƙur'ani. Ko tun farko ba aka ce ba, Muhammadu na ba ku labari, mataccen labari. Adawa, Samudawa, suwaye suwaye an halaka su, an yi menene. Wannan matsayi ce ku zo in ba ku labari da ɗininsa. Sarkin Farisa ya ce ai kaza, sarkin Rom ya ce ai kaza, a Afirka Habasha ta ce ai kaza. Me labarin ba wayannan ba? An kaure da faɗa a ƙasa kaza, an yi wane ne da kaza, an sasanta a ƙasa kaza, an yi menene. To kai kuma fa ka tsaya ka labari, labari la yuthminu wa la yughni min ju. In ba ɓata kanka lokaci ba. Allahumma kai dan siyasa ne. Zai yi wa saboda kai gwagwarmaya kake da kaza, wannan kana ji, amma kai talaka banza a banza kana wahalar da kanka. Ta bakin masu iya magana, ba ka da saniya ka je ka sayo da baibai. Ana jin wannan ai ya fi dutsen igala. In ya ga dutse da kyalle sai ya ɗauka ce to ka bi ni zan biya maka kuɗin Makka in na sai da wannan. Ce duk dutsen ya gani ce ya waje ce wanda ya masa tsaya ce ba zai biya masa kuɗin hajji ba. Yanzu dutsen sa in ya tara ya sayar zai fara zuwa hajji da abokan shi. To ai wannan da wanda ya siyo da baibayi bai da saniya, da wanda ke tara duwatsu ko injin awun bai da shi, me bambanci su? To kaga ni tafiya ne kawai, batawa ne. Ka tsaya ka nemi me zai daidai da kai ka kama. Me zai baka labari an yi kaza a America? Me zai fa'idan da kai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke kaza? Kana wurin shanunka, kana gana ka, ka kai taki, an yi ruwa ka shuka, kana ɗaukan wannan kana zuwa, ina ruwanka da an yi juyin mulki kaza, ko da zai baku yi ba. Da ban wani dan Allah ne, wani mai addini ne na ce dukkan shegi duhu ke dukan duhu. Sai a ce maka ainihin me yake da suna, in an ce kafiri ya tafi to munafiki ya kama cikin su ai wani ko da ya koma hannun kafiri ko ya koma hannun munafiki, ko munafiki a dinga canji canji. Ja ya faɗo ja ya ɗauka. Wa amma al-ayatu thaniya الثانية والستون بعد المئتان فهي تحمل بشرى الله tana ɗauke da bishara Allah ta'ala lil munfiqina ga masu ciyarwa fi sabilihi alladhina la yattabi'una ma anfaqu mannan bihi, ba su bin abin da suka bayar da gorantawa, wala azan babu cutarwa liman anfaquhu alaihi ga wanda suka ciyar da shi, bi Allah khawfun alaihi, waɗannan masu ciyarwa ba tsoro gare su. Fima yastaqbilunahu min hayatihim, cikin abun da suke durfafa sannan gaba a rayuwarsu. Sai aka ce sadaka na maganin tsautsayi, sadaka na maganin asara, sadaka hatta ciwo, sadaka na maganin ciwo wuka. Muhammadu Hassan ya kawo a littafinsa, ina gani haya ne ko salasatu usul, ya kawo dai wani daga attajiri daga Misar ko mawadaci a Masar ya tafi magani ko dai Ingila ne ko Faransa, sun fi alaka da Faransa. Ya je aka gwada shi, aka gwada shi, ce to gaskiya ciwon ka nan na da hadari, za a yi maka aiki, sai ka je kai sallama da gida, zai iya yi wa ka mutu. Shi kenan ya dawo gida, ba sallama da jama'a, zan tafi wannan bashi bashi ya biya, ajiya ya mayar da ita, menene a mayar da ita tunda an san shi musulmi ne. Sai je kasuwa, sai ga wata jatuma da wata yarinya suna tsintan ƙashi a mahauta. Ƙashin in an sari ƙashi wanda ya ɓantare ba a ɗaukan shi, sai su ɗauka su sa a jaka. Sai ce ke jatuwan me kike da wannan? Ta ce ɗan nan shi muke koma gida mu wanke mu ci a sati ɗaya. Wannan wanda gani marainiya ce, ni kuma armila ce, jatuma ce ba yaya. In na haɗa shi ne muke ci. Ya ce subhanallah. Kai mahauci, yanka mata nama.
Ya yanka mata, ya ce to kullum ki dinga zuwa kina karɓa, ga na wata ɗaya ko ga na shekara ko na wata kaza. Aka ba wa mahaucin. Da aka ba shi kullum ta dinga zuwa tana karɓa. Baiwa Allah na ta yi kuka. Ya wannan ta faɗi ƙasa tana roƙa masa Allah. Wannan yaro Allah kai masa kaza, wannan yaro Allah kai masa kaza, wannan ya isa haka ma baba. Malam ya tafi gida sai ya fara samun sauƙi. Harɗewa da yake ya tara mu. Menene da yake ya tara mu? Saboda kalan lokacin da aka bashi ya koma. Ina koma asibiti aka auna shi sai aga sama da rabin ciwon ya tafi. Likita ce ai baka da buƙata a yi maka aiki. Halar ka samu wani magani ka sha? Yace ba wani maganin da na sha, na samu du'a'in bayin Allah ne. Na samu du'a'in tsofaffi ne aka min du'a'i ga abu na ce to ka tafi gidan wannan ba sai aiki ba. To kaga sadaka na ma gaban imani na maganin hatta ciwuruka da aka rasa kansu in dai ba ƙara kwana ba. Kaga wannan menene ma sadaka ce tsakaninsa da ɗan adam. Kaga me tsammanin ka da addini ne? Nunki yastaqbilunahu min hayatihi. Tun da an kawo maganan mutane, mai sadaka mai irin wannan taimako baya gori, to rayuwarsa gaba ɗaya za ta yi masa kyau. Wala hum yahzanuna ala ma yatarkuna, ba su baƙin cikin abin da suka bari a bayansu. Allah zai turo da wanda zai tsare musu dukiyarsu ko aikinsu da suke yi. Aiki na Allah bai lalacewa. Wara'ahum wa yakhlufuna, su wakilce su. Ba kai za ka naɗa halifanka ba, in ka naɗa halifanka ƙarshen ta shine ma ajalinka. Ka bari Allah zai kawo wanda ya so riƙa. Kai dai ka kyautata niyyarka, kai dai ka wanke zuciyarka. Annabi ya ce ƙasa lillahi yurithuha man yasha. Wajen mutum uku suka fara da'awar annabtaka annabi na rayu. Mutum uku. Aswadul Ansi da Tulaiha da Musailamatul Kazzaba. Annabi a raye ya fara, ina raye suka rubuto takardu su ma annabawa ne. Duk duka Allah ya halaka, ɗaya ne Allah ya halaka shi annabi na raye. Aka samu wani daga cikin masu kishi Allah ya bashi sai ya kwanto ya halaka shi. Ran da aka halaka shi aka sanarwa da annabi, amma labarin bai iso ba. Annabi ya sani ta hanyar gaibi ne, yau an halakawa ne. Bayan ko sati ɗaya ne ko nawa ne sai ga masu bishara sun zo, ya rage mutum biyu. Su ma Abubakar ya halaka su, radiyallahu anhu. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya ɗaukaka shi, ya masu darajarsa a lahira. Saboda haka nan kaga ba naɗa shi aka yi ba, Allah ya zaɓo shi ya ɗora shi. Biragami an fil a'da'i. Wa hadhihi hiya sa'adatu, wannan shine rabauta, haythu khalat hayatuhum min al-khawfi, inda rayuwarsa ainihin ta kuɓuta daga tsoro nan gaban su, wal hazanu da bakin ciki abinda ya wuce, wa halla mahallaha al-amn was-surur, murna ta kofeta. Wa akhiran a ƙarshe, aya ta ƙarshe, al-ayatu thalitha الثالثة والستون بعد المئتان، وهي قول معروف. فإن الله تعالى يخبر بأن الكلمة الطيبة دداء الكلمة تقال دأكي فتي للفقير ينشره لها صدره، zuciyarsa ta wanku, wa tutibu laha nafsuhu khairun min malin yu'tahu. Ya fi dukiyar da ke badawa. Sadaqatan alaihi yuhanu bihi, a tozarta shi dan an bashi. Wa yadhallu fa yash'uru, ainihin ya kaskanta ya faɗaka bi mararatil faqari aksar. Wa alamul hajati ashaddu wa magfiratun wa satarun lihajatihi, da ainihin rufa asiri ɓoye ainihin lihalati halinsa, wa adabi fadihatihi, da rashin tozarta shi. Aw afu an su'i khulqihi, ko yin afuwa daga munanan halayensa, ka ilhahihi shi sa'ilu din fil mas'ala, ai haƙuri gare su.
Khairun aidan min sadaqati yufdihu biha, da sadaka da zai tozarta da ita. Wa yu'atabu, ainihin yayi zargi, wa yashna'u, yamunana alaihi biha. Akwai naharu. Wannan wasaha anhu sallallahu alaihi wa sallama in qawluhu al-kalimatu tayyibatu sadaqa. Hadisi ne mashhuri. Wa qawluhu walau an talqa akhaka biwajhin talaqin. Ko da ka sadu da dan uwanka da fiska sakakkiya. Wa qala la yadkhulu aljannata mudmin khamri. In ji annabi, mutumin da ya dukufa giya har ya mutu ba zai shiga aljanna ba. Wala aqul liwalidayhi, haka mai saba wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba. Wala manna, mai gori ya ba da ya wulaƙanta, shi ma bai shiga aljanna. To wannan kenan. Wa qawluhu fi akhir al-aya wallahu ganiyyun ko halimun mustaganin anil khalqi, ya wadatu daga halitta, bai neman komai hannunsu. Halimun Allah la yu'ajilu bil uquba, bai gaggauto da azaba da ladabtarwa man yukhalifu amrahu. Hidayatul ayati, fa'idodi da shiriyoyi da suke cikin wannan aya da tarbiyoyi. Na farko dai fadlun nafaqati fil jihadi. An nuna mana, sun nuna mana falalan ainihin ciyarwa wajen ɗaukaka addinin Allah. Wa annaha afdalun nafaqati, so ne ciyar wanda tafi amfani ko kuma tafi daraja. Biyu, fadlu sadaqati, falalan sadaka, wa awaqibuha alhamida, da aqibatta na yabo na alheri. Uku, hurmatul manni bis sadaqati, haramcin gorantawa da sadaka da mutum yayi. Wa fil hadisi thalathatun la yadkhuluna aljanna wa dhukira min bainihim almannan. Kusan wancan hadisi na cikin naharu kenan. Na biyar, na huɗu, arraddul jamilu, kyakkyawan maidawa alal faqiri idza lam yujad ma yu'tahu, in bai samu abu da zai bashi ba. Wa kadha al'afu, haka yafewa an su'il qawli, daga mummunan magana minhu. Can masu cewa ɗin nan maciji ya fasa kai, a yafe masu. Dalika mabalaghum min al-ilmi wa min ghairihi khairu min as-sadaqati yatba'uha adha. Wa fil hadithi al-kalimatu at-tayyiba sadaqa. Sannan za mu tsaya. Na'am. To.
Assalamu alaikum. Malam, gori.
Gori.
Gori yana iya zamowa a aikace ba tare da magana ba. Misali, mutum na aiki ƙarƙashin wanda ya ɗauki nauyin karatunsa ba. Sai ya kasance baya yi mashi hidimomi na rayuwa, amma zai sa shi aiki da yawa har ya rasa lokacin neman abin da zai yi ɗawainiyar kansa.
To alhamdulillah, kowa ya ji tambaya. Mutum ne ya ɗauki nauyin karatunsa, kuma sannan a ainihin sai ya ɗora masa aikin da har ya fi ƙarfin ma ba zai samu amfanin karatun ba. Sa'alar haƙiƙa nan ba gori gori ba gori ba, akwai nau'in cutarwa. Kaga nan bai da cikakken ladansa. Tunda menene wannan ma'aikaci ya ɗauka. Maimakon shi ya ɗauki nauyinsa, ai sai ya magana abin da zai biya shi a shekara. Kaga an yi wannan zai samu abin da duk wata kaza kaza, to zan baka su a dunkule saboda biyan kuɗin makaranta, saboda ainihin abincinka, saboda kaza ɗinka. Shi kenan ya biya shi ladan aikinsa ne. Amma ba fi sabilil ba, bai zama tun da ya sa shi aiki mutum ai bai hidimtar da wanda ya taimaka. Wanda mutum ya taimaka bai neman sakamakonsa. Ko Allah ya saka da alheri kyauta yi ba idonsa ba. Na ga kaza Allah ya saka ma da alheri, ka ƙyale shi ba don wannan du'a'in ka ne ba. Ka yi min du'a'i a ɓoye in gaske ne. Ka koma can ɓoye tsakaninka da Allah ka yi min du'a'i. To amma ba za ka nemi a ce ka yi amfani da sadakar da ka yi ba.
Al'aidu fi hibatihi ay kal aidu fi qai'i kal kalbu yaqi'u fa ya'udu fa ya'kul qai'ahu. Wannan bai kamata ba. To alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.